Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
MD KNUPDA, ina mai tabbatar maka saura kwanaki kalilan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa izo.
Zaɓe karatu ake, ya kamata mu samu matashi ɗan uwan mai jini a jika wani ya tsawo mana kitse daga wuta.
Wannan ya nuna a fili cewa tamu ba irin tasu bace.
Tun da aka halicci jihar Kano ba a taɓa yin sanata kamar mai girma Barau Maliya ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasar dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Batun tunkarar babban zaɓen 2023 shine mafi cin kasuwa, wato dai shirye-shirye na cikin gidan jam'iyyu domin dai ganin laya ta yi kyawun rufi yayin haɗuwa a bakin akwatu. Tun a baya dai an sha jiyo hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na faɗin ta kammala duk wani shiri domin dai tabbatar da wancan zaɓe ya gudana ba tare da wata tangarɗa ba. Ko a wannan rana ma dai babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Malam Usman Alkali Baba ya tabbatar da cewa jami'an su za su bayar da tsaron da ya dace a yayin gudanar da babban zaɓen wajen ganin an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana. A don haka ya buƙaci dukkanin ɓangarorin tsaro da su ƙara ɗaura ɗamara tun gabanin shekarar 2023. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke yin gargaɗi ga 'yan siyasa da su kaucewa kalaman tunziri haɗi da ɓatanci yayin gudanar da yaƙin neman zaɓe. Yayin wata ganawa da masu ruwa da tsaki, shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa INEC reshen jihar Kano, Ambasada Zango Abdu, ya bayyana cewa ya zama wajibi ga kowace jam'iyya da ta ƙauracewa kalaman tunziri da kuma kalaman da ka iya kawo rarrabuwar kai. To amma gabanin wannan lokaci Musa Zankan Zaitawa na jam'iyyar APC ya shigo da ƙalubalantar gwamnatin Kano bisa sha'anin gine-gine da ya ce ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
MD KNUPDA, ina mai tabbatar maka saura kwanaki kalilan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa izo a rantsar da shi a matsayin excellency na jihar Kano, darajar la ilaha illallah. Kuma duk abubuwan da kuka yi ni zan hau gireda da kaina in je in rugurguje shi. Da ko wannan asibitin nan Nasarawa an gutsurawa wata wai ta je bisa zargi ta je ta yi event center, ana kiran kuma Baba Khadimul Islam.
Amma me hujja ka Musa Zanka?
Ya za a yi garin Malam Isiyaka Rabiu, garin Sheikh Jafar Mahmud Adam, a zo wai a ringa gine-gine event center?
Kuma na ci gaba ne gine-ginen fa, sai kuma a kawo ci gaba a jihar Kano, baka ganin yadda ake raya birane a duniya da gine-gine?
Ok, kana so a ci gaba da lalata tarbiyya kenan. Mu ba ma cikin wannan sha'anin nan, muna mai tabbatar musu sai mun zo mun rugurguje wannan abun nan duk sai da suka aikata. Malam Dallami Hayyo, Allah ya saka maka da alheri. Ka ce idan zaka samu gwamna na awa ɗaya duk sai ka rushe gine-ginen da aka yi a makaranta. To ni ba ma awa ɗaya ba, minti 10 na samu duk sai na ba da approval an rugurguje su. Sakamakon suna zuwa suna gine-gine ne bila hadin. Yanzu ɗauko Kano State Library, an je an gutsura, an je an yi wani gini. Yanzu da je ɗauko hanyar unguwar Daɓe can suna buƙatar titi, an je an ɗauki naira biliyan 1 da wani abu aka ce fa za a gyara titunan jihar Kano. Ka je ka hau titin IBB, ka je ka ga yadda ya rugu. Aka je can aka zuwa wannan kwatamin na jikin Bokabo naira miliyan 500, ga mutane can gurin a asibiti ma babu magani naira.
Kuma al'ummar Kanan da ake yi domin sa ai suna maraba da abin da ake.
Ni ba dan jihar Kano ba ne, duk abin da ake dan APC ne, ni dole in fito in zo warware da al'umma an gaya musu wannan.
Wa za ka zaɓa a zaɓen 2023 da ke gabatowa?
Sha'aban Ibrahim Sharda shine a online. Ya kake wannan tambayan ne? Abin da nake so in gaya wa MD KNUPDA, duk abin da za ka yi kayi, muna nan za mu ci gaba da wayar da kan talakawa irin yadda kai backwardin din harkar ci gaba na ilimin jihar Kano.
Musa Zankan Zaitawa kenan na jam'iyyar APC. Wala Allah kuma irin wancan batu ne ya sanya Uzairu Akarami bin nasu ƙarfi ke cewa za su gudanar da wake da shinkafa a kujerar majalisar tarayya ta yankin ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam.
Ina kira ga matasan ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam, tsaya sun tsu zaɓe karatu ake, ya kamata mu samu matashi ɗan uwan mai jini a jika wani ya tsawo mana kitse daga wuta. Wannan ba kowa ba ne, shine Yusuf Umar Datti Kura, wanda yake takarar Kura Madobi Garin Malam. Wannan bawan Allah shine zai tsawo mana kitse daga wuta. Dan haka ina kira ga matasan ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam, ina matasan mu, ina malaman mu, ina dakatawan mu, ya kamata a tsaya a zaɓi wannan mutumin, shine zai kare haƙƙin mu a zauren majalisa.
Wani sai mamaki duba.
Da Uzair Akrami dan jam'iyyar APC ne, shi kuma wanda kake tallatawa dan jam'iyyar NNPP ne. Me zafi?
Abin da ya sa mu yan jam'iyyar ba ta mu suke ba, duka wasu abubuwa muna nuna musu sai sai mana mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Su hakurin suka yi kawai, in ba za su iya sauka su ba mu waje yanzu.
Ba ga misali kenan ba dan al'umma ake ba, saboda kai ake yi.
A'a, ai ba saboda ni ba, mu ko ba ai mun ba, ai wa matasa musamman muna yi. Amma misali ka ɗauki wannan bawan Allah a dama da ya riƙe mai imana, babu wani aiki da aka duba naira 100,000 a ƙaramar hukumar Kura zaka zo ka ce Musa Ilyasu Kwankwaso ne imana.
Shi wanda kake tallatawar shi me yayi a damamakin da ya riƙe a karan kansa, ga misali wani aiki da watakila al'umma suka amfana?
Wannan dama bai same ta ba, amma wannan muna kyauta zo in dai Yusuf Umar Datti ya samu wannan dama, in Allah dukkan wani matashi na ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam wallahi tallahi zai ji daɗi.
Amma ba dama ta wai a mulki al'umma ko a jagorance su ba, watakila a karan kansa aljunsa ya ga cewar ga wata gada ko kuma ba ruwa a nan ya kawo ɗauki.
Mala yayi, ka je Kura ka gani, yayi taimako sosai lokacin damuna da gini dinga faɗo a ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi, wannan bawan Allah ya je yayi taimako, mu kuma namu yaki zuwa yi wannan abin.
Amma baka ganin kamar shi naku na jam'iyyar kamar zai fi shi gogewa na siyasa?
Malam abu ba nan take ba, da ina da goge a baya mai mana babu wani abu da za mu nuna za mu zo mu ci Musa Ilyasu Kwankwaso shi mana wannan abu ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi. Dan haka shugaban jam'iyya na APC na ƙaramar hukumar Kura ya kamata ka yi koyi da wannan bawan Allah Rabi Babi na ƙarfi. Rabi Babi na ƙarfi, abubuwan da yake wani su jagorori na jam'iyyar APC sun kasa wannan abu. Bawan Allah nan ka je ka ga inda yake tiri-tiri da 'yan kwankwasiya a aljihunsa.
Sai dai kuma Uzairu Akarami bin Nasu na faɗin hakan ne a gabar da muka jiyo Alhaji Musa Abdullahi na tallata ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya wato Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa tagomashin alkhairi da yake aiwatarwa, wanda ya ce za su yi tawassali da shi wajen tura AA Zauren kujerar sanatan Kano ta tsakiya.
Sai muka sawa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, Kadimul Qur'an, Khadimul Islam, Khadimul Sunna, gatan mara gata, garkuwan Arewa, Jarman Kano. Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya yi masallatai ba iyaka, ya saya makabartu ba iyaka, makarantar Islamiyoyi ya saya ya gingina, ya bai mutane gidaje marasa gata, ya yi auren 'yan mata da zaura marasa gata. Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura dukkan jihar Kano da kuma arewacin Najeriya da Afirka ma gaba ɗaya an ci gajiyarsa, domin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura an kawo mara lafiya daga Nijar, an kawo mara lafiya daga Chadi, an kawo mara lafiya daga Kwatano. Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya taimaka musu. Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ni a shekaruna ina hararar shekara 80, wallahi ban taba ganin mutum irin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da yake taɓa rayuwar talaka na ƙasa a lokaci guda. Shi sa nake murna, ashe ni ma abin yana kaina. Aina ya mini wannan abin ƙara jin 200,000. Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, na ji bahasada suna kushe, maimakon su yi murna mun samu ɗan arewa wannan yake taimakawa mutane.
Amma ga misali ina zargin da ake mai na cewar kotu tana neman sa ido rufe?
Duk wannan hasada ce, abin da yasa ya fito takara ne kada a gane abin da suke karɓa wayannan.
Amma ga misali me yasa bai je kotun ba in dai har zargin da ake mai ba gaskiya ba?
Magana ce ake maka ta hasada ɗan jarida, domin yau shekara a nawa ake binna duniya fa yanzu a tafin hannunka take, duniya a kunnenka take, duk abin da ake Amerika, Ingila, Farisa, duk kowa yana ji yana gani, su zo mana su ce sun karɓa.
Alhaji Musa Abdullahi kenan na jam'iyyar APC. Muleka yankin Kano ta Kudu inda muka jiyo Shu'aibu Adamu Garko na wasu jawabai yayin da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Garko Honorable Abba Ibrahim ya kai tallafin biyan kuɗin kuɗaɗen hayar ɗalibai ga 'yan asalin wannan ƙaramar hukuma.
Gaskiya wannan kuɗi ba na komai ba ne, kuɗin wannan gidan da kake ganin muke ciki, wannan kuɗin da mai girma honorable member Abba Ibrahim Garko shine ya biya mana kuɗin wannan hayar. A yau kusan kimanin shekara 10 kenan, duk shekara shi yake ba mu kuɗin wannan hayar. To wannan tsalle-tsalle da shewa da kaga ɗalibai suna yi ba komai ba ne illa farin ciki da murna dan ganin honorable member ya biya wannan. Kuma wato shi wannan mutumin fa kawai da kake gani al'amarinsa kawai daga Allah ne, ba kowane irin dan majalisa ba ne, saboda ba a iya wannan abin ya tsaya dan ba kowa ya taka irin rawar da ya taka ba. Mu dai a karamar hukumar Garko, honorable member Abba Ibrahim Garko, idan muka duba lokacin da ɗalibai suka faɗi qualifying, a mai girma member da shi da ɗan majalisa injiniya Muhammad Ali sun yi mana gudunmawa wadda wallahi tallahi har mu mutu ba za mu manta da ita ba, domin su suka tallafa mana, su suka agaza mana. Wasu iyayensu ba su da ƙarfi, ba su da yadda za su biya musu, mutanen suka haɗa gwiwa suka zo suka biya mana kuɗin wannan jarabawa da muka faɗi. Sai dai mai musu fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Hasali kuma mai girma memba ba iya nan ya tsaya ba, akwai makarantar da take nesa da Garko, mai girma memba shi ya sacrificing ya ware mota wadda za ta dinga kai su kullun ta Allah, domin wasu iyayensu ba su da ƙarfin da za su ba su kuɗin.
Da za su je su hau mashin ko mota ko su sai musu keken da zai dinga kai su. Mu dai a gartun da ake yin shugabanci ba mu taɓa samun ɗan majalisar da ya taka mana rawar gani irin Abba Ibrahim Garko ba. Gaskiya honorable member shine wanda ake cewa ɗan majalisar da yake kula da al'ummar da ba za su taɓa mantawa da shi.
Shu'aibu Adamu Garko kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da ke ci gaba da shan yabo daga bakin Aminu Ali Gafan, wanda ke yaba wa ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bunkure, wato Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, tare da fatan samun nasara ga wanda ya sanya a gaba.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan jajirtaccen ɗan majalisa Honorable Uba Muhammad Sani Shiye, domin wannan mutum abun alkhairinsa ba zai lissafu ba, sai dai a faɗi daidai wanda ya kamata a faɗa. Domin akwai masallaci da ya ba su tallafi a hanyar Makuntiri wanda ake kiransa gidan Rinji, ya ba su kyamare, ya ba su windo tun yana matsayin kansila. Sannan a gari na Makuntiri mai albarka mai ɗimbin tarihi ya ba da ƙofa ta aiki. Sannan a garin unguwan Maharba nan ma ya ba da ƙofa ta aiki. Sannan a wani unguwa da sai ta gidan Rimi a tsallaken Shimar, nan su ma ya ba su gudunmawa mai girma. To don haka muga cewar mu 'yan mazaɓar Gafan mu muka fi alfahari da wannan tafiya ta mai girma Uba Muhammad Shiye, mu muka fi alfahari da ita ba dan komai ba, domin irin mun tabbatar da cewar dan mu jarumi ne, jajirtacce ne wanda zai iya jakada ne abin aikawa. Mun tabbatar da cewar in ya je abubuwan alkhairi sai dai ma a ce ba a taɓa yin ɗan majalisar da ya aikata abubuwan alkhairi na ci gaba na asibitotuwa, magunuwa. Daman mutum ne namu ɗan karkara wanda yake san matsalolin 'yan karkara. A ciki ina godewa mai gidana Honorable Abdurra'u na Daba Barkum da muna baki mugunta, wanda yake yayi aiki ba aika aika ba, shugaban karamar hukumar da ba a taɓa yin sa karamar hukumar Bunkure ba. Ina ɗaya daga cikin wanda mai girma shugaban karamar hukumar Bunkure Abdurra'u na Daba Barkum ya ɗauke ni ya ba da sunana mai girma zababben gwamnan Zakar Abdullahi Umar Ganduje ya mallaka mun fili. Filin nan gashi al'umma sun gani, na sai da shi na ɗauka kuma ana yin aikin jam'iyya, na sai sabon babur gashi ana aikin jam'iyya da shi, lungu da sako duk inda aiki ya tashi na jam'iyya muna tafiya da shi muna yi domin yaɗa manufar wannan ɗan takara namu mai albarka.
Aminu Ali Gafan kenan ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure. A dai wannan yanki mun jiyo ɗan birni Hamza Barkum na faɗin inda ya batu ake na wakilci, to wajibi ne a sallama wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum, musamman kan ayyukan da yake aiwatarwa a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
A gaskiya ba abin da za mu ce da jagorancin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum sai san barka. Domin tun da muke ake wakiltar mu a tarayya ba mu taɓa samun jajirtaccen wakili ba irin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Domin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya taka mana rawar gani waɗanda a baya mun zaɓi 'yan majalisu iri-iri. Ɗaya ya shekara 12, biyu sun shekara 8-8, shekara 20 suka yi, amma ba su yi kwatar aikin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ba. Musamman a mazaɓata ta Barkun, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya yi muni block block guda 9 da banɗakuna guda 3. Ya zo ya muna asibiti mai kwanciya gado 20. Ya zo ya kawo kayayyaki na'urori kala-kala, sai da aka kawo motoci 4 ana sauke kayan asibitin nan. Ya turo da katon inji mai Kano tun daga Legas aka zo aka kafa a asibitin nan. Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya zo ya mana aikin hanya da ta tashi daga Rano, Kwana Juma, Barkun, Garko, Kumuriya, Sanda, wanda aikin hanyar nan ya zo Barkun, ya zo Gada Garanga, ya tsaya, amma yanzu an ci gaba da aiki. Don haka bayan wannan ci gaba da aikin ma yanzu aiki za a tafi tafiya tafiya ya ta kai har mazaɓar Sanda, wanda a baya mun yi shugabannin nan ba abin da suka yi mana. Ga an ɗebi ma'aikata, an zo an yi infamin iri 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 iri, an raba wa mutane injinan ban ruwa, musamman mu karamar kuma Bunkure da yake manoma ne. Ba abin da zamu ce da shugabancin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum sai san barka, sai kuma mu yi masa fatan Allah ya sa ya ci gaba ya kai matsayi har gwamna har shugaban ƙasa.
Ɗan birni Hamza Barkum kenan ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP. NNPP da muka jiyo mataimakin shugaban jam'iyyar na yankin Kano ta Kudu, Alhaji Wada Ibrahim Daho, na wasu jawabai yayin ziyarar neman goyon baya ga yankunan Kano ta Kudin, wanda ɗan takarar sanatan wannan yanki Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ke aiwatarwa.
Na faɗa cewa waraka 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 waraka. To mu al'ummar raba kuma Albasu, musamman mu mutanen wannan yanki na Tsangaya, Daho, Farantama, Albasu, Tamarana, Fanda, alhamdulillahi. Muna alfahari da ziyarar mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Jama'a za su yi tambaya, Na faɗa na ƙara cewa zuwan Kawu Abdulrahman Sumaila waraka ce kuma alkhairi ne ga wannan ƙarfafa Albasu. Yanzu da muka biyo hanya mun gane wa idanmu bayan shekara 16 wadda ya yi zama a wannan gari mai tarihi na Tsangaya, muke cikin wahala titi tsawon shekarun da muke 16 ɗin nan. Kuma aka yi aikin kilomita 4 tsawon wa'annan shekaru. Yau ya rage kwana 71 a yi zaɓe. Amma sai gashi an kawo gireda mota ƙwaya biyu katakal, wai za a yi aikin hanya cikin kwana 71. To ina so jama'a su sani, idan har mai girma wancan sanata zai iya hanya cikin kwana 75, to ina so a tambaye shi shekara 16 da aka yi 71 71 sau nawa take a cikin shekara 16? Ya kamata a ce zuwa yanzu gidan kowa an samar da wuta, an samar da titi, kuma an samar da ruwa. To ya kamata ya zo ya gida bayani, ya yi wa al'umma ƙarfafa su bayani da Kano ta Kudu ina dukiyar wancan hanyoyin wadda ba mu gansu ba kuma ba ma ganin su. Amma zuwan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, jin labarin zai shigo, sai ga shi yau an zo ana share mana hanya. Allah mun gode maka. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, Allah ya biya buƙata, Allah ya ba mu.
Kammala jawabin Alhaji Wada Ibrahim ne kuma sai muka ji waɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, na nasa jawabin.
Mun zo ne mu gaisa da mutanen Albasu Local Government, kuma Allah cikin ikonsa mu buɗe ofisoshi wanda magoya baya wanda da kuɗinsu suka sa suka buɗe wannan ofis dan 'yan takararmu, tun daga kan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Abba Kabir Yusuf da ɗan takarar sanata, ɗan takarar House of Rep da ɗan takarar State Assembly. Wannan ya nuna a fili cewa tamu ba irin tasu bace. Tamu jama'a ne suke haɗa ɗari da kwabo su buɗe mana ofisoshi, su buga mana posta, su yi bana, su ɗau motoci, su yi tsari, ba don komai ba don a zo a haɗa ƙarfi a ƙwaci wannan ƙasa da jama'ar wannan ƙasa na wannan hali da aka tsinduma su da gangan da ganganci. Wannan al'amari al'amari ne da kowa ya kamata ya zo ya ba da gudunmawarsa don ganin an samu gagarumin nasara. Mun yadda mu zagaya mazaɓa mazaɓa, chapter chapter, ƙaramar hukuma ƙaramar hukuma, don mu ga mutane, don mun yadda cewa wannan al'amari Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara jama'a su ne sababi na cin zaɓe. Ba jira muke yi mu yi maguɗi, mu sato kuɗi, mu zo mu ba da la'ada wa mutane su zaɓe mu ba. Manufar mu muke yi wa mutane talla da jagororinmu gaba ɗaya.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Daga yankin Kano ta Arewa kuwa, Mustapha Jeje Sheka muka jiyo na yaba wa sanatan wannan yanki, wato Honorable Barau Jibrin, bisa tallafar harkokin ilimi a wannan yanki.
Tun da aka halicci jihar Kano ba a taɓa yin sanata kamar mai girma Barau Maliya ba. Ya gina Open University ƙwaya 13, ya gina makarantu marasa adadi, ya gina masallatai, ya taimaki manoma, ya taimaki mata, ya taimaki marayu, ya taimaki almajirai. Uwa uba harkar wasanni ma Barau bai batta ba. Muna tare da Super Sanata, muna kira da al'ummar jihar Kano, muna kira da al'ummar Kano ta Arewa, kar ku bari wannan damar ta wuce muku, kar ku zaɓi wani ba Barau ba, ku kada wannan ɗan takarar, ba zai taimake ku ba. Barau ne amsa, Barau ne daraja, Barau ne sanatan da yake da zuciya, yake taimakon al'umma din Najeriya. Babu wani sanata da ya isa yawa mai girma Honorable Barau Maliya gorin aiki a wajen aikinsa. Muna kira da al'ummar jihar Kano, muna kira da 'yan Kano ta Arewa, ku ƙara tabbatar da goyon bayan ku akan mai girma Sanata Barau Maliya. Muna tare da kai, al'ummar jihar Kano suna tare da kai, mai girma gwamna, don Muhammadu Rasulullahi. A ƙara riƙe mai girma Barau Maliya, yana taimakon wanda i kamata i taimaka. Ina gaya maka, haramun ne a siyasance a Kano ta Arewa ka zaɓi wani mutum ba Barau ba. Muna tare da Barau, za mu ba shi kariya a kowanne mataki. Duk wanda ya tsallaka gonarsa da mu zai tarar. Muna roƙon Rabbil Izzati ya baka nasara Barau, ya tsare ka, ya zama gatanka, ya baka ikon ka maimaita kujerar.
Mustapha Jeje Sheka kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Shi kuwa baban gida Ibrahim Fage Jiyo shi muka yi na tallata Malam Ibrahim Khalil a batun takarar gwamnan Kano na jam'iyyar ADC.
Duk a 'yan takarkarin nan ka ɗebe su, babu kada ɗan takarar da yake da kwalitin irin Malam Ibrahim Khalil, domin shi nage daɗi goma ne, babu na zubarwa a ciki. Sannan da irin abubuwan da al'umma Kano za su mora a tsarin shugabancin Malam Ibrahim Khalil, idan har Allah ya bashi gwamnati, mutanen Kano suka zaɓi jam'iyyar ADC mai alamar musabiya, akwai abubuwa da yawa wanda al'umma za su amfana da shi.
Me aka yi na barin baya wanda za ta tallata wa al'ummar Kano da shi Malam Ibrahim Khalil?
Ba ma ya buƙatar wai ka zo wai sai ka tallata shi, domin al'umma sun san waye Malam Ibrahim Khalil tsawon shekaru da dama, yanda yake wa'azantar da al'umma, sannan taimako ba sai da ya fito siyasa ya fara taimaka al'umma ba.
Ga misali, wani sai ce a ɓangaren siyasa ita tana da wani abubuwan da watakil in baka shiga an yi da kai, an dama da kai, an ga wani dama da ka samu ka riƙe al'umma ba, ana ganin kamar mutum ba zai yi abin da ya kamata ba, ga zargi da ake.
Ya yi tafiya gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, kuma mun ga irin gudunmawar da ya bayar. Lokacin Kwankwasa ma haka, lokacin Ganduje, duka an dama da shi a harkar siyasa, kuma mun ga irin gudunmawar da ya bawa al'umma, wanda shi tsarin shi ba wai sai yana riƙe da wata kujera ta siyasa zai ba, a'a, tun kafin ya samu irin su muke buƙata, domin kuwa ba sai mutum ya zo kasuwar buƙata ba ta zo sannan zaka fara alheri a cewa ne yana yi, a'a, mai kaiwa al'umma. Akwai baiwar Allah da na sani, banjin Malam Ibrahim Khalil ma ya san da wannan matar, wallahi ya biya mata haya, wanda kuma musulunta ta yi ta zo kuma babu wanda zai iya taimaka mata a garin nan. To irin wayannan fa ba ita kadai ba ne ba, suna da.
Babangida Ibrahim Fage kenan, matashi a jam'iyyar ADC. Yanzu kuwa sai karamar hukumar Gezawa, yankin da muka jiyo shugaban karamar hukumar Honorable Hudu Usman Zainawa na gudanar da wasu jawabai, yayin da ƙungiyar matasa masu rajin raya al'ada wadda aka fi sani da ƙungiyar Dokin Kara suka kai wani tallafin kayan karatu ga ɗaliban firamare na wannan yanki.
Da ta kawo wannan tagomashi na littattafai na rubutu don ta raba 'yan firamare a wannan garin hukuma, muna godiya gwarar da gaske. Sannan muna godiya ta musamman ga kwamandan Baba Ganduje, kwamandan jihar Kano, wanda ya sa halewa wannan ƙungiya ta zaga local government 44 don ta raba wannan tagomashi na alkhairi ga ɗalibanmu a cikin karatu mai amfani a jihar Kano baki ɗaya. A yau wannan rana mai albarka, bayan wannan ƙungiya ta kawo mana tagomashi na wannan littattafai, sannan karamar hukuma ita ma ta yi tagomashi irin nata wannan ta saba yi lokaci bayan lokaci. A wannan rana mun raba da uniform na 'yan firamare na mutum 1,000, mun raba da littattafai na karatu na firamare da secondary da kuma senior secondary school. Sannan na son yi amfani da dama da sanar da al'ummar Gezawa akan harkar ilimi, ko ba zan yi magana a yanzu ba, zan shiga ko ina ba, duk da dai wannan ƙungiya ta hada da katukan asibiti ta bamu, mun ko ba kansar lafiya don a raba shi a faɗin karamar hukumar Gezawa. Muna gyare-gyaren makarantun firamare akalla kusan 15 a halin yanzu. Sannan na son faɗa karamar hukumar Gezawa cewa mun ɗebi yara sabar guda 50 mun kai su Kazaure don su koyo karatun lafiya, a yanzu na can sayi. Mun kuma ɗeban yara sabar guda 30 mun kai su makarantar lafiya wacce suke karamar hukumar Gezawa. Mun yi ƙoƙari mun kowa biyan kuɗin gidan haya a makarantar Wudil wacce 'yan ƙaramin hukumar Gezawa sun je za su ga wannan gida su kwanta lafiya ba tare da sun biya ko sisi ba.
Kammala jawabin Honorable Hudu Usman Zainawa ne kuma sai muka jiyo sakataren ilimi na karamar hukumar ta Gezawa, Abdullahi Ajuju Gunduwawa, na jawabin godiya.
Mun gode Allah subhanahu wata'ala da kuma ita wannan ƙungiya ta kama wannan littattafai don taimakawa harkokin ilimi a karamar hukumar Gezawa. Littattafai da aka taimakawa yara ya nuna cewar ana son yara su sami ilimi da tarbiyya a makarantu. Kuma wannan sai ya zo, wato abin da ake kira faɗuwa ta zo daidai da zama, domin sai ta dace da abin da shugaban karamar hukumar Gezawa yake kai. Ya ɗinka wa yara marayu da marasa gata uniform guda 1000 maza da mata, ya sayo littattafai kuma na senior secondary schools da junior secondary schools zai raba. Kuma wannan ƙungiya ta zo ita ma ta kawo wannan ta goma shi na tunan littattafai, sai abin ya zo 10 da 20, daɗi kan daɗi kenan. Muna godiya ga wannan ƙungiya kuma muna fatan za su ci gaba da yi, kuma Allah ya taimake su baki ɗaya. Allah kuma ya taimake shi Honorable Hudu Usman Zainawa, shugaban karamar hukumar Gezawa, wanda yake manufarsu ɗaya take da wannan ƙungiya.
Sakataren ilimi kenan na karamar hukumar Gezawa, Abdullahi Ajuji Gunduwawa, wanda bayan jawabin nasa ne kuma muka jiyo shugaban wannan ƙungiya, Comrade Usman Shukuran Mamman Wudil, na bayyana makasudin bayar da wancan tallafi.
Ni na fara yin gwamna foundation kara karamar hukumar Wudil bisa sahale wa ɗan majalisar tarayya mai wakil kara da hukumar Wudil Garko, Injiniya Mama da Ali da Honorable Ali Sala Kausare na shugaban karamar hukuma suka ba mu dama, wadda har suka yi magana da mai girma BC na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, ya ba Da motoci muka yi kwambo kamar yadda mai girma gwamna yake domin fito da abubuwa da za a ɗauke wa matasa hankalinsu game da tafiya wasu abubuwa da ka iya gurɓata rayuwa ta matashi. Wadda ranar da muka miƙa kwamanda Murtala Sule Galadima Garo report ɗinmu, ice mu shirya zagaye na ƙananan hukumomi 44, kuma ice ba za mu tafi hannun mu rabbana ba, duk inda za mu je za mu tafi da littafi, za mu tafi da katin asibiti. Ice in ƙara muku ma za ku tafi da lambobin girmamawa domin ku tara ma mun abokan aiki na. Yau cikin hukuncin Ubangiji ga ma ƙaramar hukumar Gezawa. Ba mu tafi ƙaramar hukumar Gezawa ba sai da muka nemi izinin mai girma kwamanda Murtala Sule Garo, muka kuma ce man ranka ya daɗe mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gezawa Honorable Hudu Usman Zainawa, muka ce ya dinga uniform na yara 'yan makarantar primary da secondary akalla na kimanin mutum 1000. Sannan muka ce mai girma kwamanda, mai girma shugaban karamar hukumar Gezawa ya siyo littattafai kala kala na rubutu da na karatu daga mun shigo za a kaddamar da su a miƙa wa ɗalibai domin bunƙasa ilimi a ƙaramar hukumar Gezawa. Fatan da muke a madadin mu kan uwar wannan ƙungiya, Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninsa da masoyinsa kwamanda Murtala Sule Galadima Garo.
Shugaban ƙungiyar matasa masu rajin raya al'ada kenan, Comrade Usman Shukuran Mamman Wudil, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.